نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar kullum dai, yau ma ranar Litinin, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan dare mai albarka, wannan majalisi mai albarka na Darul Hadis, domin ci gaba da karatun littafin mai albarka, Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, na babban malami Abul Hasan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazali rahimahullahu ta'ala. A yau muna Litinin, nawa ga wata ne na Allah? Na Allah 24 ga watan Jimadal Akhir kenan ko? Hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 15, da kaga shi na albashi ne ba a mantawa, 15 ga watan Disamba shekara 2025 miladiya. A cikin wannan karatu namu na Al-Muqaddimatul Izziya, a yau insha Allah za mu yi darasi ne ko zama na 52 in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mana gamdakatar wajen fahimtar ma'anonin abin da za mu karanta daidai. Za mu tashi sabon babi ko albabu thaminu, babi na takwas a cikin wannan littafi mai albarka, fi shay'in min masailin nikahi wa talaqi. Wato malam ya dan gutsuro mana ne, shi yace, shi yasa yace fi shay'in, cikin wani abu, min masailin nikahi, mas'aloli na aure, wa talaqi, da kuma shika. Wannan mu'amala tana wahalar da mu ƙwarai da gaske a wannan zamani. Bayani akan aure ko magana akan aure da kuma wato saki. Kun san ce yana daga cikin abubuwan da muke yin wato shirme ko muke yin ba daidai ba a cikin waɗannan matsaloli zamantakewa aure. To bisa al'ada, kamar yadda muka saba, duk babin da muka zo za mu faɗe shi lugatan wasu ilahan, taken da malam ya masa ko ya ce annikahu fil luga shine ad-dammu wat tadakul. Ad-dammu wat tadakul ma'ana shigar wani abu cikin wani abu, shine aure a wajen Larabawa. Ma'anar kalmar annikah, ma'ana ad-dammu wat tadakul, shine wani abu ya shiga cikin wani abu su dunkule a guri ɗaya. Wa fi istilahil shar'i kuma, a wajen malaman addini, shine suka ce ka iya cewa annikahu ko kuma ka ce azzawaj, ma'anahu ma wahid. Ko ka ce annika aure, azzawaj ma yana nufin aure. To su abin da shari'a ta fassara shine aqadun, wani kulli ne da ake yi, yuhillu li kullin min zawjaini, da yake halatta ga kowanne ɗaya daga cikin ma'aurata guda biyu, al-istimta'u bi sahibihi, ya ji daɗi da abokin wato birmin nasa. Shine abin da malamai suke cewa aure a babin shari'a wani haɗi ne da ake yi da za a ƙulla shi da zai sa ita macen ta ji daɗi da namijin, hakan nan namijin ya kasance ya ji daɗi da macen. Wannan shine aure a babin shari'a. To kuma shi aure mashru'un ne bil kitabi was sunna, abin shar'antawa ne a cikin littafin Allah alqur'ani da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin Alqur'ani yace: "Bismillahir rahmanir rahim, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba." Allah ya ce fankihu, alwawu huna lil jama'a ko jama'atu zukur kuma. Fankihu ma taba lakum, ku aura daga abin da ya muku daɗi, minan nisa'i, daga mataye. Sai Allah ya ce masna, ko.
Ko dai ku auri guda biyu lokaci ɗaya, wa thulatha, ko ku auri guda uku lokaci ɗaya, wa ruba, ko kuma ku auri huɗu lokaci ɗaya idan kuna da dama. Fa in kiftum alla ta'dilu, sai Allah ya ce idan kuna jin tsoron ba za ku tsayar da adalci ba, fawahidatan, sai ka tsaya akan taladan noma. Fawahidatan, sai ka tsaya akan kwara ɗaya da kai wa abba biyayya, kana zuwa noma yayi maka. Eh, ai kuma wannan ba kai ka sani ba ne na ruwa na. Fawahidatan, sai ka tsaya guda ɗaya, au ma malakat aymanukum, ko kuma abin da daman ku ma tai mai ta mallaka na bayi kenan, ku yangi ko an je jihadi an samo bayi kuma sai aka baka, dama baka da aure, shikenan sai ka mai da ita sadakarka. In ta haifa maka ɗa, ta zama ummul walada, ta zama mutu raba. Sai ka mutu kenan yanzu za ta yantu, ba za ka wahalar da ita ba, ta zama dai tamkarwa mata a wajenka. Ba mata ce ta shari'a ba, amma ƙwarƙwarar ka ce, kuma kana da damar da za ka mai da ita sadaka. Mun fahimta? Tunda babu ɗaurin aure ko da akwai kai da baiwa ka ce idan yanta ta kai sai ka aure ta, wannan babu ne. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa ɗaya daga cikin matayensa ko wace ce ita? Na manzo Allah an bashi, an kasa bai a bayi, an bashi Mariyatul wa Mariyatul Qibtiyya, Safiya, Safiyatu bintu Huyayy bin al-Aqtab, ko ba Yahudiya ce Safiya. Kaga manzo Allah ya aure, ya aka ta fado cikin rabansa, manzo Allah ya ga yana da buƙatar ta, yace inda zaki so sai in yanta ki kuma na aure ki. Tace why not? Ba zai dan me ba zai yi mana manzo Allah. Kuma sanadiyar wannan auren na manzo Allah da ta yi, sai da kabilarta waɗanda suke hannun sauran sahabbai duk sai suka samu yanci ko. Ina mu ina riƙe surukan manzon Allah a matsayin bayi. Kaga mace ce da ta jawo al'ummata alkhairi da yawa. To wannan aya tana cikin suratul Nisa'i kamar yadda muka faɗa. Hakan nan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alqur'ani dai cikin suratul Nur: wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Allah ya ce wa ankihul ayama, al ayama su ne gwagwaran cikin ku, jam'i ne na al ayamu go yi mana. Namiji da ya daɗe bai yi aure ba, ba sunan shi goro ba ko bai ba ne goro? Mace ma da ta daɗe ba ta aure ba, ita ma sunanta goruwa ko. Allah ce to ku aurar da su minkum, daga cikin ku, wasalihi da min ibadikum, da kuma wato nagartattu daga cikin bayinku. In yakunu fuqara, in sun kasance ba su da kuɗi, matalakawa ne su, to ai sanadiyar wannan aure ɗin yughnihimullahu min fadli, sai Allah ya wadata su daga falalarsa. Shi ne sai na Abubakar yake cewa adi'ullaha fi ma amarakum, ya ku bayi ku yi wa Allah biyayya cikin abin da ya umarce ku na cewa me? Wa ankihul ayama ko fankihu ma ɗabalakum. Idan kuka yi zartar da wannan umarnin na Allah, shi kuma sai sana Abubakar ya ce yunjiza lakum ma wa'adakum min gina, shi kuma Allah ta'ala yunjiz, zai zartar muku alƙawarin da ya muku na cewa zai wadata ku. Kuma haka ne, wallahi zaka ga mutum bai yayi aure talaka ko, sanadiyyan matar sai a samu mai yalwa da wadata.
Kwacin malam bawa ya ƙaƙabe an ga cewa in ba shi da ƙarfi talauci wanda
A kai da Allah, wannan hadisi ne. To ɗaya ba ka da wadata, to da me zaka sake auren?
Ina jin da nan suka dogara.
A to ai ba su faɗa daidai ba kenan haka. To kuma da kai ɗayan baka samu ba ko, sai kuma aka ce ka ƙara a cikin aya, kuma a cikin abin da Abubakar ya faɗa kuma akwai wannan maganar. To sai kai ta biyu kuma ba a samu ba, sai ka yi dai.
Ana ji malam, wai sai da ita hudun sannan kuma arziki.
To Allah ba abin da ba zai iya ba ko? Eh, Allah ba abin da ba zai iya ba.
Haka ba ka da kamata.
To in kuka cika wa alƙawarin, kuka yi wa Allah Kuka zartar da hukuncin Allah, shi kuma Allah sai ya yi. Kuma akan yi wani ba shi da komai din ya auren sai ya wadatu, wani kuma ya ce sai ya tara abin duniya, kuma sai ya tara abin duniya, ita kuma ta gani ta yaba tana so, kuma Allah sai bayan ya auren kuma Allah ya yi mai ya riƙe arzikinsa, kuma sai ayyaya. Tunda muna karatu da mata da safe Asabar da Lahadi, suka ce wallahi yanzu malam akwai in za a yi aure yanzu, ina wannan abin da suke sawa tsinken nan, wai suna yin wannan abin na shekara guda, shin in za su shiga gidan mijin sai su sa wai wannan abin na shekara guda da za su sa ko shekara 2, wai za su jarraba ne su ga gidan wajen zama ne ko ba wajen zama ba ne. Wallahi da kansu suka faɗa mata da safe.
Ai malam, shi yasa lokacin baya nake cewa da kai wani sakin da ake so a yi na bisa shari'a, to kana ji kana gani ba zai yi saboda sun ɗau mataki da kai baka sani shi ba. Gaskiya ne.
To yanzu irin wannan ta sa ɗin, ya ake ce masa ma da turanci? Implant ko? To ka sa, to kuma sai aka zo ba a samu damar zama ba, Allah bai kaddara zaman ba, to ya za a yi da wannan abin kenan? Ya da ya za ta idda? Da ya za ta idda? Tunda ai ba lalle ne in ta cire lokaci ɗaya ba jinin ya zo mata. Ai eh, a'a, ban yadda ba. Akwai matan da in suka sai sai su yi wata 6 ma ba su yi jini ba. Na eh, wasun da yake hana su ya za a yi? Ai akan wasun muke magana dama. In sun cire din kuma jinin bai zo ba, ya za a yi? A ku dai kuka sani. Akwai matsala, wallahi akwai matsala. Ita ba za ta yi idda da watanni ba saboda tana al'ada, ba ta zamto aliya isa ba ko? Tana ai ka kamar ita macen da take yin al'ada sau ɗaya a shekara, ita wannan automatic ta san sai a shekara ne sau ɗaya, kaga za ta yi shekara 3 kenan kafin ta gama idda. To ita wannan yanzu tana jinin, ta je ta yi wani dalili, wani sababi ya sa yanzu jinin ya ɗauke. To malamai cewa suka sai dai ta koma ta sake shan abin da zai dawo da jinin kuma. Sai ta jira kuma sai ya dawo ba. To kaga ai ya zama ta tsawaita idda take da. To Allah ya datar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sa ta kwadaitar da mu dangane da abin da ya shafi aure. A hadisin Anas ko, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa ya ma'asharar shabab, ya ma'asharar shabab, ya ku taron samari. Ma'ashar ismun ne la jam'u lahu ko ba shi da jami'i, taron samari. Ashabab kuma wata marhala ce da take zuwa, take dan adam yake bin matakinta kafin ya tsufa. Dan yanzu kaga daga dan shekara 20 zuwa dan shekara 40 duk suna cikin shabab ai. Mu ne dattijai, ko kuma duk samari ne, inda mu mun haura 40. Amma ku daga 20 ko daga balagan mutum zuwa shekara 40 duk yana cikin saurayi a istilahi na addini. Mun fahimta? Sai manzo Allah ya dube su ya ce ya ku taron samari, man istata'a minkumul ba'a, wanda ya samu ba'a a cikin ku. Menene alba'a? Malamai sun fassara ba'a da fassara guda biyu. Wasu suka ce aljima, kana da ƙarfin da zaka iya mu'amala da ƴa mace, shine alba'a. Mun fahimci wannan? Wasu suka ce a'a, takhalifiz zawaj, matsaloli da suke tattare da aure. A to in kana da kuwa ta yin jima'i da tarawa da ya mace, ba ka da abin da za ka ɗau nauyinta kuma ya za a kenan? Kaga sai abubuwan nan biyu sun haɗu, shine alba'a. Kana da kuɗi, ba ka da ƙarfi a gabanka, ina aure yake? Kana da ƙarfi, ba ka da yadda za ka yi ka ɗau nauyin matarka, ina aure yake? Babu. Sai abin nan ya haɗu guda biyu, alba'a kenan. Man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj, to yayi aure.
A in baka da kuɗin da ya kamar yadda muka karatu ɗazu.
Na'am.
Ai za ka iya yi, tunda an ce a cikin auren Allah zai iya kawo.
To ai su wannan za su baka, za su baka. A in za su baka bashi sai ka je.
Ai ana aure bashi ko ba yi? Ana yi. In su ma sun san addini, sun kan baka da shi, ga yarsu kuma kuna son juna, shikenan sai a zo a yarjejeniya ai. Eh, za a iya yin wannan ko? Ya halatta ai. Tunda manzo Allah ce ai idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Eh, inda kullun kana sallah ahli sunna ne kai, kullun kana sahun gaba, ka ba ka da mai dafa maka abinci.
Karatu ko Karatu kullum yana.
Wani eh. Yau kullun karatu, kullun sallah a sahun gaba, kaga ba ka da kuɗi, ka je ka kwankwasa ka ce kai daga masallacin Izala kake, ba ka da kuɗi, watakila a wala bai so ki auren sa ba, watakila a iya baka, tunda an san zaka iya riƙe matar 100%. To fa innahu aghaddu lil basar, manzo Allah ya ce wannan shine zai sa ya kawo muku rintsewar ido, wa ahsanu lil faraj, kuma zai kare muku al'aura ta yadda ba za ku dinga zinace zinace ba. Sai manzo Allah ya ce wa man lam yastati, wanda kuma ba shi da dama fa alaihi bisawmi ko? Manzo Allah ya ce to shikenan ya lazumci yin azumi, domin wannan azumin fa innahu lahu wija, shine zai zame masa kamar dandaka. Alwija'u, mutumin da aka dandake tunda ba shi da kuɗi kuma shi yana da sha'awa, to ya lazumci azumi. Azumin nan daga ƙarshe zai dinga rage masa wato sha'awarsa. Akwai bambanci da tsakanin al-iktisa'u da alwija. Alwija shine dandaka, shi kuma al-iktisa shine fidiya. Ai duk kusan abu ɗaya ne ko? Shi yasa ai kaga sarakuna na da bayi da suke shiga cikin matayensu suna mu'amala, me ake musu? Fidiya ake musu. Kaga mutum ba zai kwata-kwata ba zai yi sha'awar mace ba, shine al-iktisa bisat. Wija kuma dandaka, wanda ya fi muni?
Ko shi yasa sarakuna suka samu kansu a haka.
Na
Aikin da suka samu.
To kai ma mutum ba shi da kuɗi ya da zama azumi, to zai sha'awarsa za ta dinga raguwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan shawara din, mun gane ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi cewa mutane guda uku haƙƙi ne akan Allah subhanahu wata'ala zai taimake su. Na farko, mutumin da ya yi aure da nufin kamewa, baya so ya faɗa zina, to ko talaka ne Allah ta'ala zai taimaka masa ya samu ya riƙe matarsa dai dan gudun kada ya faɗa wancan wato hali mara kyawu. Da kuma bawan da ubangijinsa ya ɗora masa fansa, yuridul ada, yana so ya biya bashin. Bawa ne ubangidansa ya ɗora masa fansa, to yana so ya biya, to Allah zai taimake shi ya samu ya bayar. Walgazi fi sabilillah, da kuma wanda ya fita jihadi saboda ɗaukaka addinin Allah. Kun ga waɗannan duk hadisai ne da suke gwada mana falala aure ko falala ta aure. A ba muna da hadisi cikin Bulugul Maram ba, ja'a salasatu rahadin ko nafarun ila buyuti rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wasu mutane guda, domin lafazin ar-rahad abin da yake daga 1 zuwa 9, bai karasa 10 ba. Ba ga ta ba cikin suratul Namli, fa kana fil madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wala yuslihuna. Mutane guda uku suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suna tambayar yaya mu'amalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam take a cikin gida. Aka gaya musu, haka ne ko? Ka annahum taqaluha, sai suka ga ah, to ai waɗannan abubuwan ai sun yi kaɗan. Duk da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an gafarta masa zunubansa waɗanda suka gabata in yayi, da waɗanda ma zai yi nan gaba misali. Sai suka ce aina na hannu mai rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, haka suka faɗa ko? Aw kama qala annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ɗaya ya ce ni daga yau ba zan sake yin bacci ba, haka ne? Ɗaya ya ce daga yau shi azumi kullum. Ɗaya ya ce daga yau shi menene na ukun? Ba zai yi aure ba, zai shagalta da ibada. Da suka zo wajen manzo Allah, da manzo Allah ya dawo gida aka bashi labarin abin da ya faru, ai mun bari ya hau, ya kira yi jama'a. Ƙarshe manzo Allah ya nuna musu cewa ni ba na bi ku tsoron Allah, inda a ce wannan abin da kuka kudura shine yin a shine tsoron Allah, da ni zan fara yi. Amma me, ina aure ko ina sallah kuma ina bacci, haka dai ina azumi kuma ina me, ina kin yi wata rana.
Sannan kuma ina wa atazawwajun nisa, ina auren mata. Da haka faman ragiba an sunnati falaysa minni, wanda duk ya kyabaci aure to baya daga gare mu. Ibnu Taymiyya yake cewa wannan lafazin na falaysa minni yana da ban tsoro. Laysa minni ko minna, a'a, baka daga cikin mu, mu mu'minai. Laysa minna, baka daga cikin mu, mu ɗan aljanna. Laysa minna, baka daga cikin mu, mu musulmai. Manzon Allah yayi ta faɗa. Kawo akwai ban tsoro a ciki. Shi yasa idan kana da hali, kana da waccan ba'a da manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, kawai kai aure ka huta. Allah ta'ala zai cika alƙawarinsa a kanka. Kuma abu ne a fili ma za ka ga gashi duk muna da auren, amma Allah baya hana mu yadda za mu ciyar da iyalan. Duk da malam yayi wata magana a cikin Iziya, in baka samu halal baka yi cuwa cuwa ka ciyar da matar. A to ka nemi halal din, ka nemi halal din baka samu ba, ba sai a zuba cuwa cuwa ba. A ban mata, a bata ne ba abinci, ai ba zai yiwu ba. To shikenan, mu koma cikin littafin mu saboda abubuwan da yawa, hadisai da za mu yi ta karantawa da ayoyi da suke kwaɗayi akan wato aure, suke kwaɗaitawa akan aure suna da yawa. Falala aure ma kuma tana da yawa, ko ba haka ba? To da haka mu takaici da waɗannan insha Allah. Muna fata Allah ya sanya mana albarka a ciki. Malam ya ce amman nikahu, amma shi aure, fa ma'anahu fil lugha shine abin da muka faɗa ɗazu, addamu wa tadakul, ko kuma ka ce ma'anarsa a lugga shine dukuli shay'i fi shay'i, haka ne, shigar wani abu cikin wani abu. Yuqalu, akan faɗa da harshen Larabci, nakahatil hasatu akfafal ibli, ma'ana tsakuwa ta shiga kofatan raƙumi. In ta shiga ana ganin ta, a shigewa take yi ko? Kaga nakahat, sai malam ya amfani da kalmar nakaha, an nikahu ko? Mun ji ɗaya. Wa nakahan nawmul aina, hakan nan kuma bacci ya shiga ido, bacci ya auri me ido. Kaga ɗaya sai zama ma'anawi ne, ɗaya kuma sai ya zama hissi ne. Domin idan tsakuwa ta faɗa ana ganin ta, ko za a iya ciro ta, amma wa ya san sanda bacci yake shiga idansa? Kaga wannan hissi ne, ba a iya ganin sa, amma ita tsakuwa ai ma'anawi ce, ko ana gani. An gane? Wa nakahan nawmul aina. Wa fi shar'i, wannan duk ya baka ne lugatan, ya sauƙaƙa maka. Wa fi shar'i, a wajen malaman shari'a kuma suka ce haqiqatun fil aqdi, tabbas wajen ɗaura aure ɗin, a ce yau gashi jama'a sun tara an ɗaura maka aure da wance, wannan ɗaurin auren malam ya ce majazun fil wada'i, shine zai halatta mata ka taki matar. An gane? Ɗaura auren wannan da sadakin da zaka bayar shine zai halatta maka kai me ka taki wannan matar. Ashe kaga ba ɗaura auren ba kadai, hadda me, hadda taku. Duk da wasu malaman suna cewa yanzu kaga idan mahaifin mutum ya auri mace, ko kuma mu ajiye wannan misalin, idan misali mace ta kashe aurenta ta tafi wani gidan ta je ta yi aure, aka ƙulla aure ko aurenta da biyu kenan, sai ya kasance mijin bai haɗa shimfiɗa da ita ba, wannan ƙulla auren yana halattawa ta da gidan mijinta na farko? Eh? Ba zai halatta mata ba. Shi yasa da wacce ta kawo ƙara ya ce a'a ba za ta koma ba hatta ta zuƙi usailatahu wa yazuqi usailata, wa tazuqi usailataki, sai kin ɗanɗani zumarsa, shi ma ya me ya ɗanɗani zumarki. Masu auren kisan wuta, dama hadisi ya tabbata ma ya tsine musu albarka. Ai ka zo ka auri mace saboda ubangidanka ne ya baka kuɗi maƙude, ko abokinka ne ya baka kuɗi maƙude, ka je ka auro ta, ka zo sati ɗaya sati biyu ka sake ta, wai da sunan za ta koma can, baya halatta. Ga tsinuwa, sannan kuma in an yi aure na bin bai yi ba, har sai ya take ta, kuma taki na haƙiƙa, sai ta ɗanɗani zumar, sai ya ɗanɗani zumarta. Muna ganewa yi. Shine haqiqatun fil aqdi, tabbas wajen ɗaura aure, Majazun fil wadai. Kaga shine abin da malam shi ma'ana ya ce mana aqdun yuhillu li kullin min az-zawjayn al-istimta'u bi sahibi. Dauri ne da ake yi wanda yake halatta wa kowanne daga cikin mata da mijin jin daɗin wato juna. Wa qala ba'dhum, sashin malamai suka ce, qala Maliku ko Imamu Malikun ya faɗa ya ce annikahu mustahabbun, shi aure mustahabbi ne, ba dole ba ne. Eh, a mazhaba, to a mazhaban shi, to ai ina jin duk in kan maganganun malamai sai ka dawo mazhaban Maliku, saboda kamar Ibnu Hazmi da ire-iren sai ai Zahiriya su sun ce wajibi ne. To amma an ka ce wajibi ne, ai da banza Allah bai ce manista da'a ba. In ba ka da hali ya za ka yi? Kaga wajabci yayi mai ya sauka akan ka kenan. Amma Malikiya ita ce ta yi zance wanda ba za a kuntata ba, kuma ba za a yi sakaci ba. Kaga qala ba'dhum, suka ce annikahu mustahabbun. Sai mala ya ce mana wa kutulifa fihi fi zamanina. Malam fa ku duba fa a zamanin su fa can, in ma Malikun ne, in ma shi almajirin Malikun ne ya faɗa, yanzu Maliku ba a ƙarni na tara ya rayu ba, to ya ce an samu saɓani matan a wancan lokacin. Ƙala ba'dhum, sashin malamai suka ce tarkuhu, barinsa yin auren kenan, washtigalu bil ibadati, mutum ya shagala da ibada, makafatal adamil qiyam bi huquqiz zawja, dan gudun tsoron ba zai iya tsayuwa da haƙoƙin matar ba, afdalu, shi yafi. To amma ni ba na tare da wanda fahimta. An gane ai, tunda ai ga hadisi mun karanta ɗazu, fa man ragiba an sunnati ko falaisa mai falaisa minni ko falaisa minna. Ba za ka iya aure ba, kana jin tsoron kawai ka shagalta da ibada saboda ba ka da yadda za ka yi ka tsaya da haƙoƙin matar, musamman ko wajen ciyarwa ko wajen kuma mu'amala ta tsakanin mace da namiji. Afdalu suka ce shine yafi ka shagalta da ibada. A to ai ga manzon Allah, waɗancan sun zo sun yi alƙawari, manzon Allah ya rusa musu. Kun gane ko? Wa qala ba'dhum, sashen wasu malamai na Malikiya suka sake cewa at-tazawwuju afdalu, ai auren shine yafi, auren shine yafi. Amma can da aka ce mutum ya shagala, to mala'ika ne shi ko annabi ne shi da zai ce baya jin sha'awa, in dai ba dandakakke ba ne dama, ko irin mara lafiyan nan ne. Amma dai a matsayinka na ɗa namiji balagagge, in dai lafiyar kalau, ba yadda za a yi ka ce ba ka jin sha'awa a zuciyarka. Wasu ka ce a tazawwaju afdalu, auren shine yafi, wa yajtahidu fil halali, yayi ƙoƙari dai in an daura masa auren, an kwanto masa kuran, yayi ƙoƙari yayi mai fil halali ko yayi ƙoƙari nemo mata halali wajen ci, ma kadara gwargwadon iyawarsa, ma kadara gwargwadon ikonsa. Dama Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ko menene can wajen ciyar wannan, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, ko mai wadata ya ciyar daga wadatar da Allah ya masa. Wa man qudira, kai daga jin qudira ka san da matsala, ba ga wani can ba shi ma quddaru ko.
Idan na wannan zamanin aka samu.
Quddaru ba shine ya soke taguwa Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ba. Wa ma qudira alaihi rizquhu fa, wanda Allah ya kuntata masa arzikinsa, falyunfiq mimma atahu Allah, ko ya ciyar daga abin da Allah subhanahu wataala ya bashi na dukiya. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah ko illa ma illa wus'aha, duk ya zo. To sai aka ce yayi ƙoƙari ya nemi halali ya ciyar da iyalinsa. Fa in lam yajid, idan kuma bai samu halal ba, fal mutashabih, to ya ciyar da ita da mutashabi, shi ba halal tsantsa ba, shi kuma ba haramun tsantsa ba. Wa zai ba mu misali da Allah?
A to ai manzo Allah ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun. To shi muke so yanzu da Allah. Wani kai? A'a, ba halal fa nace ba. Kowa ya san halal, kowa ya san haram.
Kalma guda biyu ne.
Aha.
A'a, kawai malam.
Yaya? Ban fahimta ba, Malam Ibrahim. Na?
A'a haramun. Eh kuma kawai gaskiya.
To mutashabi din fa kuma ga ya zo a cikin hadisi. Shi muke nema.
Kore kawai za a yi.
Yanzu eh? Yau kuwa malam wuta ya ce alherin ofis, haka ne ya dace. A alherin ofis misali, to kuma ba ofisa ba ne ba fa. To akwai na halal ko akwai wanda zaka tilasta wa mutum sai ya baka, wanda ai haramun ne, ba magana alherin ofis a nan. Amma ya zo ka biya mai buƙata ya ji daɗi ba tare da tambaya ba, ya ɗauko na abu ya baka. Eh, ai wannan halal ne ma, halal ne ka ci. Na? Wala ban ji ba. Eh to ai shi ma ba dan kana ofis din ba, ba zai zo neman biyan buƙata a wajenka ba. Eh, shi ne ofis din naka ne dole sai ta nan, kuma kai masa ya ji daɗi, ba ka tambaye shi ba kuma ya ɗauko alheri ya maka, ka ci ko ba za ka ci ba? A ci, wanda kaga halal ne ma ai ko, tunda ba roƙo kai ba.
Ko mutum roƙa ya bai ne shi ba.
A wanda in roƙa kai ai haramun ne ba wannan. Ga aya ta cikin suratul nisa'i, man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadir. Kai ne kana da halin yin wa mutum abu ko a gwamnatancen ne, ma'ana kamar yanzu kai ofisa ne, babban ma'aikaci ne, sai ka yo oda kaya sai aka tare maka, za a zalunce ka, sai ka zo wajena, ina da damar da zan yi magana a sakan maka kaya tun da zalunta ka za a yi, ka cika ka'ida. Na ce sai ka bani wani abu, ko idan ka bani wannan abin na ci, na ci haramu. Tunda Allah ya sanya ikon da zan je in faɗa kuma a ji a baka kayanka. Ka fahimta? Yawa, amma na maka ba tare da na tambaye ka komai ba, ka ji daɗi, ka je gida ne ko take a wajen ne sai ka ɗauko wani abu, ko da bayan buƙata kama ta biya, ka zo gaishe ni ko ka zo gida ko ka zo wane ne, ka ce ga wannan, na ji daɗin abin da ka yi min, Allah ya saka da alheri, sai in karɓa. Mun fahimta ai? Sai in karɓa, wannan halal ne ka ci, domin ya baka ne min gaidi mas'alatin, ai ba tambayar su kai ba. To a al-mutashabi dan babu sai mai gaba, ni ma dai ban san shi ba, yasa ne tambaya.
Hadisin ma aka wuce gaba ya kore wannan shuba din.
Yace
Ya ce duk wanda ya ci shuba ya ci haram.
Duk wanda ya ci haram, faman ne wa man waqa fil shubhati waqa'a. To subhanallahi. To mu rufe baki ko? To shi dai malam yanzu mu mai da magana sa kenan. To ni ba ruwa na, yana jin ku ai ko ba ya jin ku? To malam ya kawo mana hadisi, ya ga al me kenan, al hujjatu fi mahallin niza ko wa man waqa'a. To amma wannan gabar wanda ya afka cikin tafa sosai da sosai, ya san shubuha ce, kuma sai me ya faka da ita, ga haladin zai iya zuwa ya nema, amma sai ya bi saboda wannan shubuha din tafi me, tafi dan saukin samu, sai je fada nan. To kaga waqa fil haramu kenan ko, ya fada cikin haramun. Amma in shi akan karan kansa bai san wannan shubuha bace, a ai kamar mutumin da ya aikata haramun din ne, shikenan da mutum yayi abu ba daidai a musulunci ba kawai sai ka ce kafiri ne? Eh, ba zai yiwu ba, sai ka tambaye shi dalili ko shin ya san hukuncin abu kaza ko? Eh, na sani ya sa. To ka aikata kafirci. A ban sani ba, ai ban san haka abin yake, domin shi ya aikata ne gwargwadon yadda ilimin ya zo masa, gwargwadon yadda aka dora shi akai. Alhamdulillah, jiya na ga wani ba Allah ya dora a social media ya ce alhamdulillah, wani dacin yana shegantaka yana cewa kai jama'a, yanzu wai ɗariƙa yanzu ta zama kamar jam'iyyar siyasa, sai fita ake yi.
Yana ta dariya. Yanzu mai wani ya ɗora cewa alhamdulillah su ma sun fara ganewa, Allah ganar da mu baki ɗaya, cewa akwai wani masallacin yan ɗariƙa, limamin ya fito ya ce daga yau kan wanda ya sake mana salatul fati a cikin masallacin da wasu sun gashi ko? To kaga alhamdulillah, karantarwa ita ce komai. Da zuba kai wani karatu da malam, abinda kana da awar izala, manzo Allah ce la tasubbul amwat, ko kada ku dinga zagin matattu, fa innahum qad afadu ne ila ma qaddamu, ko sannan ga yanzu mutum ya mutu tuni ya riga ya je ya tadda abin da ya shuka. To amma yanzu da ɗan izalar da ɗan tijjaniyar, dan Allah kowa ya saki hanya wallahi. Lokacin da Malam Jafar ya mutu, Albani ya rasu, Dr. Tauhidi ya rasu, suka fito social media suka yi ta zage-zage, ‘yan wuta ne, kafirai ne, wane ne, wane ne. To kuma yanzu Allah ya kamata kai da kake da awar Ahlus sunna kuma kai ma ka zo da babban malamin siyara suka zo kai ma kai ta waye waye da sauransu, kaga an kauce wa hanya. Ko nan ma ba Allah ya hana mu za ai gumaka dai ba gashi ba, gumaka ba ababen bauta ba ne a wajen wasu. To amma Allah ma ya hana mu zage su ko? Domin idan ka zage abin bautar su kuma za su zaga. Fa yasubbullaha adwan bighairi ilmi. Ka kuma kai ka ja. To ni da gaskiya ina ganin ina kyamatar wannan abin gaskiya. Ko da su sun yi, bai kamata a ce kuma Ahlus sunna sun wasu bai da martani ba. Duk da dai Allah ya ce wa ina aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, amma me ya ce? Wala in sabartum la huwa khairul lisabirin.
Hakan ne ga kowa sai haƙuri aka samu ɗaya.
Eh, an yi wani wani kenan. To kai wala in sabartum ne ba za ka iya yin wala ba wani.
Ai da an yi haƙuri, amma ɗaya ne sai ya ga shi ba ya bai da martani.
Wallahi ba na jin daɗin irin waɗannan abubuwan. Wallahi ba na jin daɗi. Kwata-kwata ba na jin daɗi. To amma ya za ka yi? Yanzu ka duba Baffa Hotoro. Aka shan ɗaya domin ba ai yayi kusan jika ma da shi zance ko? Shi da ba wannan fa abokin mutuwa yake ne ba. Baffa Hoto dan shi baya tsoron ɗauri. Dan kana bibiyar wannan ɗinsa da ya zauna a Sudan, in ka ga yadda yake sufaye, wallahi za ka sha mamaki. Ga mutumin kamar Balarabe in yana larabci.
Masu ai tafiyar da yake kai ce mai zafi, ɗan madakin.
Eh, a can ba ai dole sai ya buɗe wuta akan sufayen nan. Amma muna haɗa ɗan sassaucin ra'ayi ko? Mu izalar ai kaga faran muke ba bakan muke ko? Ayu na sani. Mu faran muke yi ai. Na?
Ana duba gargajiya.
Yawwa. Cuwa cuwa. Ai na muke ne a shiga ba muke yan wa yan wa. Falmuta shabi. To sai anan wannan abin da ya jawo mai zuwa abubuwa ko? To sai malam ya ce wan nikahu bi ma'anar wada'i, shi aure da ma'anar taku la yajuzu fi shar'i, baya halatta a shari'a, illa bi ahadil amraini, sai da ɗayan abubuwa guda biyu, sai da ɗayan abubuwa guda biyu. A ce dai ga shi yau aure ya ɗauru salaman salama, sai da ɗayan abubuwa guda biyu. Na farko dai aqadu nikahin ko ƙulla auren. Amma kaga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kususiya ce tashi ai. Shi in ya diga yana so ba sai ya je ba ko in ya ga dama zai iya zuwa, in bai ga dama ba ma wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsa halin nabi in arada nabi ay yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minina. Amma kai yanzu ko mace ta ce gaskiya ina son ka, ni ma kana so na, ina son ki, to mu tafi gida kawai shikenan na zama mata ka, zai yi? La yumkin abada. Shi manzo Allah dan gatan Allah ne. A haƙƙin mu na aure in kana da mace sama da guda ɗaya aka ce sai kayi me? Sai kayi rabon kwana, wajibi ne. Amma shi Allah me ya ce manzon Allah dan gatan Allah, turji man tasha'u min hunna wa tu'wi ilayka man tasha'u. Eh, yau kwananki ne, manzo Allah baya ra'ayinki sai ce to ki yi haƙuri can zan tafi yau. Eh, ya halatta a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka fa Ya qasimu baina azwajihi ko? Duk da cewa an bashi damar, amma yana gaban kwana tsakanin matayensa. Shi yasa ko lokacin da yake kan wani ɗin cutarsa ta rashin lafiya da zai koma ga ubangijinsa, duk da haka ake ɗaukan shi ana kai shi, ko a ɗauke shi a kai shi can ɗakin Safiya misali, ya kwana biyu ne ko uku ko nawa dai gwargwadon yadda suka raba, zai tambaya aina ana gadan, to kuma gobe a ina nake? A ce ɗakin Maimuna. A ce to a ɗauke shi a kai shi ɗakin Maimuna. In ya abin nan ya ce aina ana gadan, gobe kuma aina nake? Sai an ce mai kana ɗakin Aisha, sai kuma a ga fuskarsa ta yi walwala, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma kai wajibi ne sai ka yi rabon kwana gaskiya. To akadin nikahi abu na farko kenan, kulla aure. Aw milki yaminin, ko kuma me milki yaminin, mallaka ce taka ta hannun dama, ma'ana baiwarka ce ka mallake ta. Li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki a wannan gaba da ya ce wallazina hum, yana yaban mu'minai kenan ko, qad aflaha almu'minuna kenan. Ya ɗauko har zuwa faɗin Allah ta'ala wallazina hum li furujihim hafizuna, su ne dai waɗannan da suke kasancewa dangane da farjinsu hafizuna, masu kiyayewa ne, ba sa fadawa cikin zina. Sai Allah ta'ala ce illa ala azwajihim, in kaga sun yi mu'amala da al'aurarsu to akan matayensu ne na aure, matansu na sunna ko, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da daman su ta me ta mallaka na kuyangi, fa innahum ghairu malumin, to a sa'ilin nan su din ba ababan zargi ba ne. Kun ga shine ya ce illa bi ahadi amrayni aqdun nikahi. Yau a ce gashi an daura maka, an kulla maka aure da wance, ta zama matarka, kowa ya shaida ko an samu shaidu sun shaida, to wannan duk inda aka je matarka ce. Aw milki yaminin, ko kuma wato ka mallaki baiwar taka, wannan zai baka dama ka yi mu'amala da su, mu'amala ta be ta tsakanin mata da miji. To sai malai ce mana wal awwalu, rukuni na farko, lahu arkanun arba'atun, yana da rukunai guda huɗu, yana da rukunai guda huɗu. Muna da lokaci ko mu tafi? To al awwalu, rukuni na farko, alwaliyu, shine wa? Dole ne ɗaurin aure sai an samu alwali a ɓangaren wa? A ɓangaren namiji ba wakili. Kuma wakilcin nan ya halatta ko alwikalatu jaizun, walici ya halatta a addinin musulunci. Asali ya zo ya karɓa auren da kanshi. A'a, yana jin kunya, baran tura kanin babana. A'a, ba shi da shi, baran tura wan babana. Ba shi da shi, baran tura abokina. Duk ya halatta. Kai, ba shi da shi, baran tura yayata. Sai dai inda za ta zo ta karɓa auren kuma ba mata, to ya za ta yi kenan? Sai tana da wajen masallaci ta wakilto wani ya karɓa, sai ya je ya bata. Ya halatta in tana da shi.
Ɗaurin auren ma falo aka yi shi a gida, ba gangami aka yi.
Sai ta leko ko? Sai ta ɗan leko, ta ce to na amsa masa. Eh, na amsa masa. Shikenan. Al'addini yusurun fa. Kun faɗa ce an kai kana addini kana shan wahala, to wallahi ka kauce wa hanya.
Malam, ko aboki ne mutum zai iya wakilta ne?
Warai kuwa. Ai wakilci ne. Kuma za ka iya wakilta wanda ka yarda da shi a musulunci ya je ya karɓa maka aure. Amma sai ka ga wai an zo ɗaurin aure, ka je ka ji wali wakili yana ce wai shi waliyin mace yana cewa ina neman auren ƴarka wance. Ka ji wai yana neman auren ta, shi ne yanzu shi ne angon fa.
Malam, wannan wakilcin da ake yi, shi ma yana ba da dama da wasu abubuwa.
Na.
Ana ji ko? Shi mutum da ya samu suka masa wakilci, aka je aka nema aure ba tare da matansa sun sani ba, mahaifansa ba sani ba. Sannan har aka samu rabo, sai ya kwanta rashin lafiya.
To.
Sai aka ce da matar, to kin ga ya kamata ki je Ki duba Alhaji, ki bayyana kanki.
ta bayyana kanta ba?
Da aka da ta je ta fara haɗuwa da babarsa. Sai ta ce, yi surukar ki ce. Ta ce, a Alhaji ne ba da lafiya. Ta ce, eh, wane ce? Ta ce ana zuwa Yana ganin ta sai kama ciki. Ce wai gashi gashi, ce wallahi matarsa ce. Kuma da ɗa.
To laifi yayi? Tambaya.
A shari'a bai laifi ba, amma wani hukunci ya sa.
A'a, laifi dai ma yayi, malam darakta. Ha'inci kuma.
To.
Laifi ɗaya ni da nake hangowa, malam Mutari, shine da bai gaya wa iyayensa ba. Amma fa ba shari'a ba ne dan zaka ƙara aure sai ka gaya wa matarka.
Iyaye ma ba sani ba.
Eh, shine nace laifi ne a wajena da bai gaya iyayensa ba. Ba mamaki ai ana yi yanzu cewa an kaga matarka fitinanniya ce, za ka iya fita ka je kai, amma ƴan uwanka sun sani, iyayenka sun sani, menene a ciki? Saboda in ka zo ka ce mata za ka ƙara aure, to ba zaman lafiya. To kaga sai ka ɓoye abin ka yi. Dama ba kuna cewa a ɓoye nema ba, a bayyana me? Wai hadisi ne? Eh, ko na malam Bahaushe ne? Ni dai ban taɓa jin karo da wannan ba a karatu na gaskiya. To amma aka bibiya, watakila tun da kaji ana ta faɗa, ba mamaki hadisin malam Bahaushe ne. Na'am, wa alaikum salam.
Ya ka ce ya halitta ko wajibi ne ya ban kwana?
Wajibi ne, wajibi ne.
Eh, haka ya ne.
Ban ji ba.
Eh, haka ya ne.
Eh, ai ka san dama in yana nan kwana 2 ko 3 ko 4 ko 5 ko sati, akasarin waɗannan ma ba sa yin kwana 2.
Shi yanda
In suka yi sati, ina zuwa malam tadi, la'alla zai iya cewa wannan zai yi tafiya. Kuma ya halatta a yi mata ƙarya ko don a samu zaman lafiya, ko bai halatta ba ne? Ya halatta.
Shi da ba ran da zai je sai ce ya tafi kasuwa.
Aha, a kasuwa kuma a can ake kwana ko? Ok, irin masu bulaguro ne. Eh, to kaga wannan ta nan zai dinga wanke kansa, amma dai daga ƙarshe fa abin fa ba zai daɗi ba fa, kamar yadda darakta ya faɗa. To sai a kiyaye. Su ma matan ne ya kamata su dinga duba Allah suna wallahi kuma wallahi kakka ƙara kakka raga, musamman masu hannu da shunin nan, kawai ƙarshen ake dubawa. Gado ake yi wa, ba wani abu ba ne. Kamar an gaya musu gagawar fari, ko da yake abu ne wanda ya riga ya maimaitu, ya maimaitu, ya maimaitu, ya zama kamar al'ada. Maza su suke akasari, su suke riga maza mutuwa, tunda zaka ga an yi hatsari cikin mutum 20 sai ka tarar duk maza ne, mata ɗaya ko biyu ce, kuma duk sun mutu, kuma duk suna da iyali a baya. Akasari abin da yake faruwa kenan. To na wajibi ne a samu alwali, fala yasihu al'aqdu bidunihi, aure baya inganta a daura shi sai da me? Sai da alwali. Musamman ita ya mace, dole ne a samu waliyi au zi ra'ayin. Wali kuma ana samu ne daga asaba, ko asaba danginta na ɓangaren uba, dole ne wannan a samu. Wan uba, kanin uba, wane ne, haka dai haka za su yi ta tafiya. Idan ba a samu ba, sai a zo wajen as-sultan, ko ba za a zo wajen dangin uwa ba tukunna. Ga shugaba a gari, ga hakimi, ga mai gari, ba ta da asaba ko ɗaya. To ya halatta kuma a musulunce ta wakilta wani ko maƙocinsu ko malaminta ko makamancin haka, da ta ce na yadda ka zama wali na wajen ɗaurin aure na. Ya halatta, an gane ko? To amma fa idan da danginta a kusa, idan da danginta, ko da za ta wakilta ka, sai kun yi tattauna tsakaninka da danginta, musamman suna nesa. In sun halatta maka shikenan, ya halatta, domin haƙƙinsu ne. In ka je ka ɗaura mata aure kuma aka da daga baya aka ce waye ɗaura auren, aka ce kai ne, suka ce mu ba yadda ba, to kaga za ka kwana a ciki. Kamar ka zo ka raba gado ne, ko ka raba gado, wani ya tada ƙayar baya, a tafi wajen alƙali. Alƙali ya ce kai ka raba wannan gado? Ka ce eh, ni na raba ya mai girma mai shari'a. Wallahi ya ɗaure ka. Kai alƙali ne da za ka raba gado? A'a. Amma idan ka ce masa, yana nan a cikin askari, idan ka ce masa a'a, rabo muka yi na maslaha, to ya san ka san me kake yi. Maslaha aka zauna aka yi gwargwadon fahimtar mu, aka raba kowa abin da Allah ya sauwaƙe masa. Kada ka ce raban gado kai. In ka ce raban gado kai, ka haramta masa dan abin da zai samu kenan ba. Kuma ka san kwaran kwatsa dubu ba zai ƙyale ka ba.
Ko malami ne kai?
Eh, ko gafaka ne kai.
Laifi in sun zo, su wane ne magadan? Ai za mu zo babin gadon ko? Duk da dai wani ya fara karatun gadon ya gudu, yana kallo na ina kallon shi, yana kallo na ina kallon shi, ya fara ya gudu wallahi. Wallahi da ya da zuwa muna dan taba da shi, kuma alhamdulillah ana fahimta, amma ban san me yasa ba sai ya gudu. Ba wahala to, amma kuma ai wajibi ne akan shi a matsayinsa na babba a waje, wajibi ne koya wallahi. Eh, amma dai dole akwai maslaha ta cikin gida ai. Na zai da ai dai ban kama suna ba, ba a gane waye ba. Al-awwalu al-wali fala yasiu al-aqdu bidunihi, aure ba shi inganta ba tare da wali ba ɓangaren mace. Wa yushradu fil wali, mala ya ce sharadi ne a cikin haƙƙin wali shuruɗ, ko an sharɗanta wasu sharadai dangane da haƙƙin wali, dangane da haƙƙin wali ko ya kasance minha ittifaqu me dinaini, ya kasance addini ya zo ɗaya da wanda zai mai, da wanda zaka aurarwa, ko da wanda zai karɓi wakilcin auren wancan wanda zaka ba din. Ya kasance kai musulmi ne, shi ma musulmi ne. Fala yuzawwijul kafiru almuslima, shi musulmi ba zai aurar da fala yuzawwijul kafiru, kafiri ba zai aurar da musulma mace ba, ko da ko yarsa ce, sai dai wani izini ya aurar da ita. Ita musulma ta karɓi musulunci, mahaifinta kafiri ne, to kai ka je wajen ne kafiri neman aure? Kamar yadda ababin gado ba shi halatta, ko da mahaifinka shi ya fi kowa kuɗi a duk duniyan nan kuma bai karɓi musulunci ba, to in ya mutu fa baka da ranyo a cikin wannan dukiyar. Haka shi ma duk talaucinsa yana kafirci, duk talaucinsa, duk talaucinsa, ɗansa ya kasance ya fi kowa kuɗi, aka ce yau ga ɗansa ya faɗi ya mutu, to shi ma duk dukiyar nan ba shi da komai. Na? Musuluncin Allah da annabi ne wannan kuwa? Ya to in ya karɓi musulunci to ya za ka yi da shi? A ba ga wani can ba an bi shi da takobi a guje, daga za a kashe shi, ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Duk da haka ba haƙura ba, aka kai mai sara, aka aika shi barzahu. Maza Allah ya ce ya mutum ya faɗi la ilaha illallah kuma ka sara mai takobi. Ya ce to kai, ya ce ai ya rasulullah ya faɗe ta dai don kariyar kai. Ya ce to ka tsaga halla shaƙaƙata sadarahu, shin ka tsaga zuciyarsa ne ka gani? To ko da manzo Allah ya tafi fatuhu Makka, da aka shiga garin Makka, ai an ba manzo Allah ya ba da sanarwa ko man da kala dara Abu Sufyan fa huwa amin, wa man da kala masjida fa huwa amin. Ba za ka kamo su ka kashe ba. Amma shi yana gudu yana la ilaha illallah, ko da ke dai kada a yi ta waɗannan wai aka ce aka ya zo aka sara shi, ya ce ni fa musulmi ne, ya ce karanta kaza ko ya karanta, shi ba ya iya faɗa karanta kaza din, amma bai sanya ake karanta ta ba. Wai bayan ya karanta ya ce ba zo mana ka ji wannan ya karanta daidai kuwa, wai kuma jihadi yake haka. Tsakani da Allah, tsakani da Allah fa. Kuma an tambaye shi ya ce wai jihadi ne, haka ake jihadi? Allah ya rufa asiri. Fala yuzawwijul kafiru muslima wala muslimul kafira, hakan nan musulmi namiji ba zai aurar da kafira ba, illa an takuna amatahu, sai dai idan bai wasa ce ko yana da total power a kanta, aw me ma atuqatahu, ko kuma a'a bai wasa ce kuma sai yanta ta, ita kuma ba ta da kowa, tana nan aladi ne, ha wani ya zo zai aure ta, shikenan sai ka aurar da ita, mulkin ka ce ya dama ko dukiyar ka ce, kadarar ka ce. Wa minha alhurriya, yana daga ciki dai alhurriya, ya kasance shi waliyin nan ɗa ne cikakke. Na? To shikenan, aina to aina faɗa da Hausa ko? Fa innahu yuzawwijuha, kaji malam babu da kai ba dai da wani abin nan, ko sai an maka bulala ne.
Daki daki miki.
Fa innahu yuzawwijuha, to wannan kaga ya samu zai aurar da ita ko? Wa kenan?
Wanda ya yanta ta ko yana da baiwa kafira ko? Sawa'un tana cikin mallakarsa ne ko ya riga ya yanta ta, ba ta da waliyi, shikenan sai ya zame mata waliyi. Mun gane ai. Wa minha, mala ya ce daga ciki dai cikin rukunan waliyi, alhurriya, ya kasance ɗa ne cikakke shi waliyin. Fal abdu, shi bawa baya ɗaura aure, baya zama wali, shi ɗin ma aina wani ne. Wal mukatabu, hannan ma wato al mukatab shine bawan da ubangidansa ya ɗora masa mai fansa, ya ce kawo miliyan 2, in ka bani miliyan 2 to shikenan ka zama ɗa, ka zama ‘yantacce. Al mukatab kenan. Wal mudabbar, bawa mudabbari, wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske. Bawa gashi dai bawanka ne, yana nan yana maka bauta, ba shi da yanci, sai kawai wata rana ya burge ka, ya yi maka wani aiki wanda ka ji daɗinsa, sai ya ce to kai daga yanzu zuwa lokacin da zan mutu dai, da zaran na mutu ka zama ɗa, da zaran na mutu ka zama ɗa. Tsakanin da Allah zai yi fatan mutuwa ka ko ba zai ba? Akwai hatsari. Shine almudabbar, akwai hatsari. Ko kuma ai da kalma a gaba ko wal mudabbaru ba'dahu, wanda sashin sa ya zamto mudabbar ne, sashin sa kuma yana nan cikin bauta. To kaga wannan na
Shi ne da larabcin da ne aka
wa minha al-hurriya fal abdu wal mukatab wal mudabbaru anaku.
Wanda aka yanta wani sashi.
Wanda aka yanta wani sashin sa.
Wannan ne ya
Ha, ni fa cewa ne ni anawa wa minha al-hurriya, haka ne? Sai ce fal abdu, shi muke magana akai ko? Wal mukatabu wal mudabbaru ba'dahu, ko akwai wani abu anaku? To wal mudabbaru daban? To akwai wata kalma a gaba? Okay, to bari rubuta da Allah ku yi haƙuri, babu anawa. Wal okay, ba'du in tana tare da wal.
Kamar al-mukatab ɗin kenan ya fara biyan wani abu da ya fara zuwa.
Eh, al-mukatab.
Kamar al-mukatab ɗin, amma ya fara biyan wani abu da ya
Ko bai fara biya ba, ai dai an dora masa fansar. Ai da zara an ce ka bani kaza, bani kaza, daga in kai bani kaza kawai ka zama ɗa. Ai daga nan da ka faɗi wannan kawai shikenan.
A oke, wai al-mu'taqi ɗin ba'azu shi kamar ya ɗan fara biyan wani sashi.
A'a, sashen sa aka yanta, ba wai ya fara biya ba. Bawa ne na mutum biyu, ka gane?
Na sharika ne.
Eh, bawa ne na mutum biyu, sashin sa an yanta, sashin sa kuma ba yanta ba. Ka san abin da shari'a ta ce? Kai da ka yanta sashin sa, bawa na mutum biyu, wannan ya ce ni na sarayar da nawa haƙƙin, ya zama ɗa ko? Kaga a ƙa'ida zai je ya maka aiki na rabin wuni kenan, ko zan ce ko kwana? In a wannan za a ƙirga. Eh, a wannan za a ƙirga misali daga safe zuwa dare awa nawa ne, to sai a raba biyu. Zai je ya maka da safe zuwa wannan awa, rabin wannan awanni din. Shikenan daga lokacin, tunda ni na yanta nawa, to daga lokacin yana da freedom. Mun gane wannan? Yana da freedom. Ba zai aka ce kuma tunda ni na yanta rabin sa ba, kai kuma ka je ka riƙe shi har dare ya taimaka aiki. A mun fahimta. To shine wal mu'taqu ba'dahu, da wanda aka yanta sashin sa. Kaga waɗannan da aka lissafa mana ɗin nan, yufsaku ma aqaduhu, ana ɓata auren da suka kulla shi, ana ɓatawa. Me bambancin ɓatawa da saki?
Shi ba shi saki kamar ana neman wanda ya auren Saka, amma wannan kawai
ya saka. Shi ko yufsaku ɓata shi kawai ake, ɓatacce ne. To amma yaya za ka yi da ita kuma in ba a bata sadaki ba?
Shi ma ya ce walau ba da shekunu ma.
Eh, ya riga ya yi mu'amala da ita kuma bai bata sadaki ba, yaya za a yi? Sai ce walau, kaga za a bata auren in dai waɗannan da aka lissafa su ne suka yi mai suka kulla auren ko? Walau ba da dukuli. Sai ce kuma wala hal maharu. Shikenan an gama maganar. Ko da ya tara da ita, ko da ya tara da ita, za a bata auren.
Tunda ba a yi shi akan ka'ida ba, domin me? Dukkanin wani abu da aka yi shi ba a cikin shari'a ta musulunci ba, ba sunansa ɓatacce, ko da sharaɗi ne, wa in kana mai aka shuruɗan ko kamar yadda muka karanta a hadisi. To Eh.
Ana an samu ciki ba? A wannan tarawar da aka an samu ciki.
Shikenan, in an samu ciki sai a gida ta sauke abin da ke cikin cikinta. An gane? Dan kuma ba shege ba ne ai. Yawwa, wala hal maharu, tunda bawa ne, musamman in bawa ne ya aure ta, in kuma ɗa ne ya aure ta, shikenan ɗansa ne, ba shege ba ne. Wala hal maharu, tana da sadaki bil masisi, saboda wannan haɗa shimfiɗa da aka yi. Mun fahimta ai. Dan ba shege ba ne, kada a shegantar da shi, kada a shegantar da shi. Wai mun yi wani karatu da safe cewa ba Allah yana cewa ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah ko fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum wa laysa alaykum junahun fi ma aqta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum, ko cikin suratu sa ina ne ne Rum a wa Rum ba
Ba ne Ahzab.
Suratul Ahzab, jamil, suratul Ahzab. To mutum ne je ya ɗauko ɗan tsuntuwa ko ya je gidan marayu ya samo yaro, ya zo ya girma a wajen shi, zai sa shi a makaranta. Ni fa tambaya nake yi fa yanzu, dan ni ma tambaya ta aka yi. Eh, ya zo zai sa yaro, ya taso zai sa shi a makaranta. To wani ya je ya zai yi wajen sa abin suna? Ya zai yi?
Wajen sa.
Wajen admission din yaro, admission din yaro a makaranta. To dan an ce uduhum li abaihim. To Allah ya ce fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikwanukum fi dini. Sai ka ce sunan shi Aliyu, dan uwana a cikin addini. Ya halatta ka?
To wannan malam kalmar gaban fa wani.
Ai a rijista za a kirawo shi.
Da rajista?
A rijista za a kira shi.
Eh, sai ka ce sunan shi Muhammadu, dan uwana a cikin addini. A ɗazu na yi wannan tambaya wajen malam, sai ya ce akasari yadda ake yi, bari mu taƙaice magana saboda na ga lokaci ko. Ya ce kawai Muhammadu ake sa, wane wane Muhammad, inda ai Muhammad na kowa ne ko. Suka ce to za a iya sa Muhammadu, amma kai ba za ka sa sunanka ba, ba adalci ba ne. Ba za ka ce wane wane kai ba, domin ba ɗanka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya tabanni da Zaidu ko? Eh, Zaidu ko? Ya ce Zaidu minni ya rusuni wa arisu. Zaidu ɗana ne daga yanzu, zan gaje shi, zai gaje ni, kafin ayar gado ta sauka. Haka ne? Amma da ayar gado ta sauko fa, sai Allah ta'ala sai ya ɓata abin, domin ai haramun ne kai ka auri matar ɗanka ko? Haram, ɗanka na cikinka haramun ne ka aure ta. Ɗanka ya aura ya saki, in daga kai sai ita a duniya, ba aure tsakaninku. Kamar yadda shi in ka mahaifi ya aura ya saki, har abada ba aure a tsakani, ko da su biyu ne a duniya. Amma kaga da Allah sai ya ɓata wannan abin, sai gashi Zaidin yana zuwa shawara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah fa ya riga ya san da manzon Allah, amma da Zaidu ya zo wajen manzon Allah ya ce ya Rasulullah, Zainabu ta mun kaza, ta mun kaza, ta mun kaza. Me yake cewa? Amsik alayka zawjaka ya Zaidu wattaqillah ko? Allah ya ce wa manzon Allah wa tukufi fi nafsika mallahu mubdihi. Kana ya manzon Allah kana ɓoye abin da nan gaba dole fa sai Allah ya bayyana wannan abu. Falamma qada Zaidun minha wataran, Allah ce zawwajnaka. Da ya gama biyan bukatarsa Zaidu, ta Allah ta kasance rabuwa ta zo dole, Allah ce zawwajnaka. Daga saman bakwai ma aka aura manzon Allah sallallahu alaihi, sai kuma aka ɗauka ya auri matar ɗansa. Ya ai ba ɗansa ne na cikinsa ba. Nisa'i ai ta kawo mana matan da suka haramta a wajen mu ko? Duk da dai ba tafsiri muke yi ba, afwan, dalili da ya jawo haka.
Masu malam, kamar can su gidan da ake kai yaran yanzu, akwai wani abu da suke kana kaiwa ma suke bashi suna.
Sai su bashi suna? Eh, dan ko? Eh, wai sunan wanda za a sunan uba.
Su suna rijista, za su bayar suna tun.
Okay, su ce wane wane kawai.
Akwai yaron ma da na kai, shi bai ma, shi kansa bai ma san sunansa, bai iya faɗa suna. Amma muna zuwa kawai suka samu suna.
Na tsintuwa ne?
Eh. Suna kana zuwa kawai su ce a sunan nan bai iya faɗan suna ma, kawai za su sa masa suna, su masa rijista da wannan sunan.
Shi ke ya zama shi ne sunansa.
Za su dinga kiransa a gidan.
To idan iyayensa suka bayyana misali?
Shi kenan za su ba su.
Sai a ba su, to za a canja mai sunan ne?
A iyayen suka bayyana dama su ai yana da suna.
A wajen su.
Yaron da na kira shi bai ma iya kowanne suna. Ya dan samu alif.
Allah sarki.
Sun bayan suna, kaga mutum zai adapting da wannan sunan dama zai ɗauki.
Gaskiya na.
Ni na ji Malam Ibrahim Kalma ba da
Fatawa ko? Ya ce?
Ya ce idan ya ba ta suna ka aure ta ba, ba aure ne ba ka ba. Akwai aure tsakanin.
Wannan ai mun yi wannan, baka zauna karatun shekaran jiya ba ne ko? Wancan satin. Ai in zaka haife duk duniya, in dai ba ta hanya aure ba ne, ai shari'a ba ta kallon sa a matsayin yayanka. Ba ta kallon sa a matsayin yayanka. Zaka iya aurenta, sai dai kawai in ta bayyana a gare ka cewa wannan yarka ce, ka kyamace ta. Yarka ce amma ba ta shari'a ba, a dai kwamace, akwai kwamace la a cikin ko? Akwai kwamace la kuma ana yi fa. Ana yi duk abin da kaga addini fa ya zo da shi. Wallahi ko ba a yi ba, nan gaba zai iya faruwa. To. Lokacin ya go? To shikenan, a na wace gaba ce? Walau ba da wala hal masisi ko? Okay, cikin sharadan wato wali ne muke ciki ko? To shikenan, naktafi bi hadal qadr insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ka hada mu a cikin ladan, wanda muka kuskure kuma Allah ka yafe mu kuma mana da shi lada. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka.